Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau kuma ga madauke da sabo kuma ƙayataccen labari mai suna So Babbar Cuta na marubuciya Maryam Kabir Mashi. Wanda ni Mama Aslam zan ringa karanto muku. Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali domin jin mai labarin namu ya ƙunsa. A sha sauraro lafiya. So Babbar Cuta kashi na ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbas idona ba ƙarya nuna mani ba, domin abin da ya gani yanzu zuciyata ta gamsu da gaskiya ya nuna mani. Amma duk da haka sai da na sauko na je gaban mahaukacin da na gani domin ƙara tabbatar da gaskiyata. Babu wani tantama, Suleiman ne ya haukace. Duk da ya yi suma, ko kuma in ce gashi ya fito ko ina a jikinsa. Amma haka bai hana in gane shi. Wani abin mamakin da Suleiman ya nuna mini shine bai gane ni ba. Ko dai ya yi mini wani hakan ne domin in ji haushi. Amma sai na tunanin babu zancen haushi a harkar mahaukaci. Me zan yi yanzu? Ko in ce me abin yi? Ni na san abu ɗaya shine ba zan iya ganin Suleiman cikin wannan halin in bar shi ba. Ko da kuwa ba ni da imani. Na miƙe tsaye daga tsugunnawar da na yi a gabansa saboda na san kuka ba shine amsata ba. Ya zama dole in je in samu mataimaki. To waye mataimakin? Ni kaina na san ba ni da shi. Ƴan ƙannena maza suna makarantar gaba da firamare, sai yar ƙanwata. Na san abin da za ta iya taimaka mini da shi. Sai ma surutun tsiya. Hawaye suka ƙara zubo mani da na tuno da na yi rashin mataimaki. Dole in haƙura da duk wani tunani in gaggauta neman ɗaukar mataki akan Suleiman. Shiga mota kawai ne, amma na kasa tuƙa ta saboda tunanin ina za ni yanzu. Allah mai rahama ne kuma mai jin ƙai, don haka nan take na tuno da Sadiq abokin Suleiman. Tare da shi na san Suleiman ɗin tun lokaci mai ɗan tsayi. Na tashi mota na ci gaba da tafiya, na ɗan sha wahala kaɗan kamin in gane gidan Sadiq ɗin, saboda sababbin gine-gine da aka yi a gaba da bayan gidan nasu. Na yi fakin da mota ta na fito, muka gaisa da mai gadin gidan. Na tambaye shi tabbacin nan ne gidan Sadiq, ya amsa min da babu tantama a cikin tambayata. Abinka da Asabar sai dai sa'a yana gida. Na shiga muka gaisa da matarsa Balaraba. Muka ɗan yi wasa irin namu na mata, irin wasan yaushe rabo ɗin nan da ake yi. Lokaci mai ɗan tsayi a ƙarshe na ce ta yi mani sallama da Sadiq, shi ma ya fito muka gaisa. Dan na sanar da shi abin da na gano a titin kasuwar Kwari. Wato Suleiman ya zama mahaukaci. Wani daɗi zuciyata ta da Sadiq ya bani amsar cewa Suleiman ba haukacewa ba. Shaye-shaye ne suka mayar da shi haka. Na gabatar masa da ina son ya taimaka mani mu je mu taho da shi domin mu taimaka masa ya damu mutum karɓar mu. Sadiq bai mani gardama ba, muka ɗunguma bakin titin kasuwar Kwari ɗin. Shi ko Suleiman na zaune a inda na bar shi, sai dai ɗan bambanci tunda a da shi kaɗai yake, yanzu kuwa yara sun zagaye shi suna tsokanar shi, kuwa bin su yake kawai da kallo abinka da ba mai magana ba. Ko a dama da na san shi. Cikin tashin hankali na ƙarasa wajen Suleiman saboda jifar da wani yaro ya masa a goshi daidai tsayawar mu da mota, wajen ya fashe kuwa sai zubar jini yake. Na tsugunna gabansa na ɗauko hankici na miƙa masa, na nuna masa ya tare jinin da ke zuba. Ya ɗago kai ya ƙura min idanu, a hankali na ce masa, "Sannu Suleiman." Ya kawar da kansa daga gare ni. Ban yi shiru ba, na ci gaba da magana. "Ka gane mu Suleiman?" Ya waigo kalle ni. "In na gane ku sai me?" "Ba komai, amma ina son in tabbatar da hakan daga bakinka." Ya murmushin nan na mashaya ya nuna ni da yatsansa. "Ni'ima mayaudariya, Sadiq mahaukaci. Ko ba ku ne ba?" "Mu ne Suleiman," in ji Sadiq. Ya masa magana. Ni ko jikina duk ya sanyi nan take. Wani abu da ya ƙara dagula min lissafi shine ganin yadda muke ta fama da Suleiman ya taso mu tafi amma ya ƙi mana. Da na ga da gaske yake, dole na miƙe na koma gefen da ya juya, na tsuguna gwiwa biyu a gabansa, na fara magana a hankali kamar yadda na san yana so a lokutan baya. "Suleiman, ya kamata a ce ka saurare ni saboda baka san da wacce na zo maka ba." Ya ɗaga mana hannu. "Da me kika zo? Yaudarar? Ni za ki ƙara yaudara?" Ya tuntsire dariya har da buga ƙasa. "Tashi, tashi, ko in rusa miki kwalbar nan." Ya ɗaga kwalbar zai duka mana akan. Sadiq ne ya saurin riƙe hannunsa. "Haba Suleiman, ni mace fa, ko ka manta?" "Sai me? Sai me? Ni'imar banza mai yaudar ya wofi." Ya saka hannunsa a aljihu ya ɗauko ta roba. Me zan gani da ya buɗe a roba? Ƙwaya ce a ciki, duk da ba sanin ta ne ba sosai ba. Ya buɗe ya zazzago kayansa zai kai bakin, na sai na riƙe hannunsa. Wani kallo da ya mani ya sa ne saurin sakin hannunsa. "Nima bana so, bana so." Na sun koyar da kai ƙasa. Magana ya fara yi a hankali ciki ciki. "Ki ƙyale ni in sha in ji sanyi a zuciyata. Kin riga da kin kashe mana rayuwata, ba ni da wani amfani a duniya face shan waɗannan kayan dan su rage mana zafin zuciya." Ya ɗago kai, hawaye ne a fuskarsa. Hakan ta sa ni ma na miƙe na nufi bakin mota na tsugunna. Na saka nawa kukan. Tunani biyu nake, Suleiman ne ya koma haka, gashi kuma na rashin mai tausaya wa rayuwata. Wannan tunanin shi ya saka ni kuka. Dai saurin ɗago kaina da na ji an tsaya gabana. Ya tsugunno shi ma ya buɗe hannunsa da ke rintse, ƙwaya ce a cikin hannun. "Kada in sha? Ba kya so Ni'ima?" Na ɗaga masa kai. "To na zubar, kalla ki gani."
Ina kallo ya watsar da ƙwayoyin hannunsa. Ki tashi ki tafi gida, kada mijinki ya neme ki. Ko kin tausaya mani na yanzu ne kawai, tunda ba za ki iya gatanta mana rayuwata ba. Na ƙura masa ido yadda na san yana so a shekarun baya. Ya girgiza kansa ya kawar da fuskarsa yana dariyarsa ta mashaya. Me zan yi miki yanzu Nema? Kika zo kika tsare ni da idanuwanki. Na ba shi amsa ne ma cikin kuka. Mu tafi gida. Gidan wa? Ba za ni ba. Mijin ke sa a kashe ni, ba za ni ba. Suleiman, gidan Sadiq za mu. Mu yi me? Idan mun je zaka gani. Da ƙyar muka shawo kan Suleiman ya amince muka tafi tare. Da dabara muka sa Suleiman ya wanka ya ci abinci a ɗakin falon Sadiq ne masa dabara ya kwanta. Ina ta ɗan yi masa dariya da 'yan maganganu da na san za su iya mantar da ƙwayarsa kwanyarsa. A haka Allah ya bani sa'a ya barci, ni kuma kai suka ne sallama da Sadiq na tafi gida. Tunda na koma gida na 'yan aikace aikacen da na san ina yi, sai na shige ɗaki na kwance nake, amma tunani ya yi mini yawa. Ganin ƙwaƙwalwa tana neman rikicewa ya sa na miƙe da gabatar da sallar isha. Daga nan na ci gaba da nafilfiloli na tare da addu'o'in Allah ya raba Suleiman da wannan hali da ya shiga. Tare da roƙon Allah ya taimaka mani ya raba shi da shaye-shaye da yake yanzu. Alhamdulillahi allazi afani mimma talaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaq tabdila. Ban nemi kwanciya ba sai na sha sai 11 na dare, har na saka rigar bacci ta, sai na ji haushin karen maƙotan mu yayi yawa. Na daga labulen taga ta a hankali, me zan gani? Suleiman ne tsaye a ƙofar gidanmu, gaba na ya mummunar faɗuwa. Amma kan bai hana ni in sako in taho da Suleiman din ba. Na lulluɓe hijabi tare da ɗaura zani a saman rigar bacci ta, na sauka ƙasa da sauri na. Kai tsaye ɗakin gwaggo na nufa ɗauko makullin gida, saboda na san yanzu tana ɗakin Abba. Ina fita ban tsaya yin wata magana ba, gudun kada wani ya gani ya jawo mani wani sharrin da ba shi ba ne ba a rayuwata. Saboda haka ina fita hannunsa kawai na kamo muka shigo cikin gida. Na buɗe ɗakin sa Auwalu da yake cikin sauran gidanmu muka shiga. Duk da ɗakin babu kowa a ciki, amma share yake fes, saboda na sa Nana ta share ɗakin, saboda na sa 'yan hutu sun kusa dawowa. Ban yi masa magana ba, na fita zuwa kicin domin kawo masa abinci. Amma ina kawowa wai ya ƙoshi, ban ji daɗin hakan ba. Ina ga shi ma haka ya lura ya karɓa, hakan da ya lura da shi ne ya karɓa ya ce, yana gama ya miƙe tsaye. Ya nufi ƙofar ɗaki da alama fita zai, da gaggawa na tambaye shi. Ina za ka yanzu da dare haka? Ya juyo ya kalle ni kawai. Gida za ni saboda yarana. Yaranka, Suleiman, har ka fara ajiye yaran banza a gidanka? Ko karuwai ne mam? Ko ɗaya ni'ima, ‘'ya'yana ne. Da ƙara kallonsa, ‘'ya'yanka? Ina mamansu? Ba ta nan. Ta ce ba za ta iya zama da mashayi ba. Kai kuma ka bar ta tafi ta bar maka yara? Tunda ke ma kin guje ni, waye ba zai guje ni ba? Daga Allah sai ‘ya'yana da iyayena kawai. Ban samu bakin mayar masa da amsar maganarsa ba. Sai dai ni ma na nemi hanyar fita daga ɗakin gudun tashin shigowar magana. Gudun tashin doguwar magana. Kana kai sa ya haƙura, da ƙyar ya haƙura sai da safe. Shi ma ganin na ɓata rai na matuƙa, sai kuwa tun asubar fayar ma na tashi ne wanka na gabatar da sallah asubahi. Na sauka kicin domin in kammala dafa karin kumallon safe da wuri, gudun kada mu yi rana wajen fita daga gidanmu. Sai da na faki idan 'yan gidanmu tukunna na shiga ɗakin su. Ɗakin su Awal da kayan karin kumallon safe a hannuna. Kwance yake na tafa mun barci, da alama bai ma san safiya ta yi ba. Da dabara na tashe shi saboda kunyarsa da nake ji. Ya buɗe idanunsa a hankali tare da yin miƙa. Ya ɗan guntun murmushi tare da faɗin "Good morning." Yana miƙewa sai ya hanyar fita, amma a dole na takura shi sallah na sa ya ɗauki kayan askin sa Awalu da kayan Awalu na ce yi wanka. Zaune nake ina jiran fitowarsa, sai ga Suleiman ya fito da kamar sa ta da. Sai dai baki da ya sosai ya kuma rame, amma ɗan gashin bakin fuskarsa yana nan bai aske shi ba. Na umarce shi ya je bayan gidanmu ya jira ni, ina zuwa in ɗauke shi in kai shi gida, amma ba magana da ta fito daga bakinsa sai wai ina gudun kada mijina ya gani da shi a mota. Ban tsaya ba shi amsa ba, ne gaba abina. Muna shiga gate ɗin gidan Suleiman na hango wasu yara guda biyu duk maza. Ɗaya ya yi shekara 4, ɗayan kuwa bai kai 3 ba. Ko tsaya ban yi ba da mota ba, Suleiman ya buɗe ƙofar mota ya fita. Yana fita sai na ga durƙusa ƙasa yana kiran yaran. Sai na je yana cewa "Abba." Gaba ɗaya yaran suka rugu a guje, dama ɗaya ke zaune. Ƙaramin ko yana cinyar Abban kwance. Abin tausayi, suna ruguwa sai suka faɗa jikinsa. Suna kiran "Baba, baba, ka tafi ka bar mu." Mai wayan ne ke faɗar haka. Ni ko na fito daga mota na zo na tsaya kusa da su. Gaba ɗaya suka ɗago kai, sai ma mai wayan ya ce "Baba, sabuwar mama ka kawo mana?" Ya kalle ni girgiza musu kai. "Ku je ku gaishe ta." Maganar da ya musu kenan. Suka saki babansu suka iso gare ni. Na tsugunna ni ma na ta wani ƙaramin na ɗora a cinyata. Babban ne ya fara gaishe ni. "Ina kwana?" ya ce mani har da tsugunna. Na amsa mashi. Shi kuma ƙaramin shi ma yayi warancinsa. Wai ina wata? Muka yi dariya da Suleiman. Na ɗago na kalli Suleiman. Dama bai iya magana ba, ya murmushi. Bai iya ba sosai, gwaranci kawai ya iya yi. Kin ci sa'a ma kin gane. In ko ya haɗa miki wani abun ba kya gane ba. Na dawo da kaina ga yaran. Kai ya sunanka? Na ce babban. Ni sunana Abba, ƙanina kuma Abdul. Wa ta ce ka fata?
Na tuntsire dariya. Abdul, ashe faɗa za ka yi? Ai ya zata ba za ka iya ba, shi sanya ya faɗa. Ina iya mama, baba ne ya ɓoye ni. Na ƙarasa da lallai Abdul da kai za mu. Wannan magana mai daɗi haka da baba ke koya maka? Suleiman ya tsugunnu. Ya ga kika gane maganarsa, ko ke ma kina da yara ne? Ban iya mayar masa da amsa ba, na miƙe ne gaba. Muna shiga gidan kamar gidan da ya shekara babu kowa a ciki. Mamaki ya kama ni a ce wai nan ne Suleiman ke kwana. Suleiman ɗan da na sani a shekarun baya, ɗan gaye mai tsafta. Rayuwa kenan, na faɗa a zuciyata. Muna shiga Abba ya ce ba su ci abinci ba. Wai ruwan zafi kaɗan ya samu a flask ɗin shayi, kuma Abdul ya zuba wa shi, shi ma bai ƙoshi ba. Shine yake ta kuka. Ina kallon Suleiman ya shafa kansa abin tausayi ya ce bari in je in dafa muku. Ya wuce kicin ɗin ya bar ni su Abba suna ta min surutu. Wani in gane, wani kuma ban san abin da suke faɗa ba. Ba ma kamar Abdul na miƙe ne masa wayo da zan je in dawo domin in samu in huta da surutunsu. Na isa kicin na samu Suleiman ya kunna kuka yana ta faman fasa kwai. Sannan abin da nace masa kenan, ya waigo kalle ni ya juya ci gaba da aikinsa. Na ɗan matsa kaɗan. Ka in taimaka maka? Bana so Suleiman, taimako ne fa. Kin san da taimako ne kika ki taimaka wa rayuwata a baya, sai yanzu zaki ce min taimako? Kin san wahalar da na shiga? Kin san bala'i da kika jefa ni? Na sun kai da kaina. Amma ya kamata a ce ka daina zargina da laifin da ba na ba. Laifin waye? Naki ne. Ke ce kika cuce ni, kika yaudare ni. Suleiman, me ya zafi haka ne? Ka tuna baya, ka gano gaskiya, ni ba ruwana. Ya juyo da sauri tare da daka mana tsawa. To yanzu cewa ne ki zo ki dame ni da surutu kuma? Kai haƙuri, wallahi ba ni da laifi. Ke ce mai laifi kuwa. To in baki da laifi me yasa baki aure ni ba tun farko? Abba ne ya shigo da gudu ya riƙe hannuna. Mama, mama, Abdul zai fasa flask. Suleiman ne ya amsa masa da cewa yana ina? Yana falo har ya ɗauko, ya kama hannunsa suka fita har sun kai ƙofa ya goyo mani kallon da ya sa kaina ya sara kamar mai ciwon kai. Yara suna gama cin abinci kam na musu wanka, na gyara musu jikinsu tsaf, na su je su yi wasa a ƙofar waje. Ni kuma na miƙe na kama gyaran gidan. Gidan flat ne, wato rufaffen gida da aka shigo gefe ɗin gidan baranda ce karama, sai ka shiga ka tarar da falo madaidaici daidai gwargwado. Falon ya sha kayan alatu irin na 'yan boko. Ɗaki uku ne a gidan falo, akwai kicin mai haɗe da ɗakin abinci, sai ka ɗan buloko kaɗan zaka samu ɗakuna uku. Na buɗe ɗaya, da alama ɗakin Suleiman ne saboda kayansa da na gani da tarkacen kwalaben giya da sauran tarkace na mashaya. Na buɗe ɗaya, babu komai a ciki sai tsohuwar katifa da wasu kwanoni duk tsoffi a cikinsu. Ina ga abinci ne aka rufe har ya gaji ya ruɓe ya tsutsotsi. Ɗayan ɗakin kuwa da gani ka ga ɗakin yara saboda gadaje ne ƙanana guda huɗu a ɗaki irin na yara. A tunanina nan su Abba ke kwana saboda kayansu da na gani baje a ɗakin. Har ban ɗaki a cikin ɗakin. Su ma kansu ragowar ɗakunan duk da ban ɗakunan su a ciki. Tun ƙarfe 9 na safiyar Lahadi na fara gyara gidan Suleiman, amma ban gama ba sai ƙarfe 4 na la'asar. Shi ma da taimakawa Suleiman ɗin. Kayan hatta kuwa kayan wanki sai da loda su a boot ɗin mota ta zan tafi da su a wanke musu saboda na san ba za a iya wankewa ba. Ina gama na shiga kicin domin in ɗora musu abincin dare. Sauri nake in gama saboda yamma ta, idan ma na ce ina da aiki ne a makaranta da na san Abba na can yana sauraron dawowata. Ina cikin aiki Suleiman ya shigo. Sannu na saurin dukawa na ɗauki ɗan kwali na da ya faɗi ƙasa. Ina sane ya faɗi saboda hannuna da kayan miya, shi yasa ban tsaya ɗauka ba. Ina duka shi ma ya saurin dukawa ya sa hannunsa ya dafe ɗan kwalin na. Na ɗago kai muka haɗa idanu. Na saurin kawarwa. Ina mijinki Ni'ima? Maganar da ya faɗa cikin sanyin murya kenan. Na saurin miƙewa tsaye saboda bana son ana tuno min da tsohon mijina. Mutumin da na riga na haƙura da shi sai dai addu'a. Ya miƙe shi ma. Magana nake Ni'ima. Kin zo yanzu ma ki yaudare ni, daga baya kuma ki koma wajen tsohon mijinki ko? Na lumshe idanuwa na, hawaye suka gangaro a kumatuna. Me ya kayar min da gaba? Hannuna da na Suleiman ya riƙe. Na saurin kwacewa ina rawar jiki. Bana so ka kada ka ƙara. Ina rawar jiki. To ki gaya mini ina mijinki. Zan gaya maka. Amma ba yanzu ba. Saboda me? Aiki nake yanzu, gashi yamma ta yi, kada a yi mini faɗa a gida. Ya miƙo min ɗan kwali na. Shi kuma ya ja da baya ya je jingina da garu. Ni kuwa na ci gaba da aiki na, amma hawaye sun hana mini kwanciyar hankali. Ina kammalawa ko zama ban yi ba na fice na tafi gida. Suleiman ya biyo ni ya tsaya a bakin ƙofar gidansa. Har na kai mota su Abba suka iso, Suleiman ko ƙala bai ce mana ba. Ruguwa a guje suka yi wai za su bi ni gidanmu. Na rasa me zan ce musu, shi kuwa ne musu wayo da za su je su ɗauko takalminsu. Suka ruga a guje amma murna suna murna su ma suka shige cikin gida. Har na shiga mota zan tayar, Suleiman ya zo ya dafa motar tagar motar ya ce tare ɗauko da kansa cikin motar. Na gode fa. Ai da ma kin zo ki tayar mana da hankali ne ni da yarana ko? Kina ga hakan da kika yi mana ki mana adalci kenan? San ban ji daɗin maganar da ya faɗa ba. Har na tashi mota na ga ya dai dace mayar masa da amsa.
To me kake nufi da faɗar haka ɗin? Zan zo zauna ne tare da kai ko kuma me kake nufi? Idan kin yarda ki zo mu zauna man taron. Ta zan zo in zauna alhalin babu aure a tsakaninmu? To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu.
Jama'a, albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo? To ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data. Ga sauƙin amfani, ga sauƙin farashi, da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura, domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.